Tsohon shugaban hukumar leƙen asiri na Isra'ila daga 2015 zuwa 2021, wanda ake ce ma Yossi Cohen, ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila da rundunoninta na leƙen asiri sun saba kutse a tashoshin nukiliya na ƙasar Iran, musamman Fordo da Natanz da Isfahan, wanda ya ce sun sha samun bayanai masu yawan gaske wurin yin kutse da yin bincike akan waɗannan tashoshin na nukiliya, wanda ƙasar Iran ɗin ta aje su a matsayin wuri ne gagarumai wanda ba wanda ya isa ya kutsa a cikinsu. Yossi Cohen ya bayyana cewa duk yadda suka yi na yadda za su yi su samu su farraka al'amarin ko su sauya tsarin ko su rikita shi yadda zai zamanto ma ta ya zamanto ya yi ɓanna ko an samu wani mummunan tashin matsala ko a samu fashe-fashe a wurin, yaƙi yiwuwa. Yossi Cohen ya ce ƙasar Iran tana da wani tsari mai ban tsoro na ɓangaren ƙere-ƙere da kimiyya da fasaha, wanda yana daga cikin dalilin da ya sa Isra'ila da Amurka sun yi iyakan yinsu amma sun kasa kai ta ƙasa. Yossi Cohen ya ce tsari za a bi wurin kifar da gwamnatin Iran, amma maganan da ake yi yanzu na ƙarfi zai yi wuyan gaske, duk da sun samu daman shiga tashoshin nukiliyan amma ba su iya yin komai ba a kai. Wani shawara za ku ba ma Amurka da Isra'ila da ƙasar Iran akan wannan yanayin? Shin wai ita kanta ƙasar Iran wani irin ƙarfi ne take da shi akan wannan al'amarin? Kuna da bayanai da za ku yi mu haɗa comment section.
Da ma a ce wannan maganar har cikin zuciyarsa haka take, ba iya fatar baki ba ce. Wato shugaban ƙasar Turkiyya, wato Erdogan, kun san ya tattauna da Al Jazeera a yau akan wannan haɗakar da suka yi da Pakistan da Saudiya da kuma ƙasarsa, inda a ciki sai ya taɓo zancen Gaza, inda yake cewa ba zai taɓa barin Gaza ba, kuma duk abin da zai iyayensa ya ga ya tallafa musu. To wannan magana ce na ce da ma har cikin ransa, ba ya faɗa don siyasa ba ne. Wanda kuma a cikin jawabinsa ya ce ƙasar Egypt za ta shigo cikin wannan yarjejeniyar tasu, wanda ita kuma Saudiya ba ta son a shigo da ita. Za mu ga ya za su ai in dai ba dan Allah suka haɗa lamarin nan nasu ba, to ba zai taɓa tafiya musu yadda suke so ba. Wannan shi, amma ku menene tunaninku?
Tabbas ƙasashen da suke goyon bayan Amurka ficewa suke yanzu su barta a filin daga, bayan duba da irin cewa yanzu ba za ta iya kare su ba. Bari mu tsaya mu nazarin wannan abin, saboda wannan magana tattaunawa ce, ba wai labari ne kai tsaye ba. A yanzu haka yau da safe na kawo labari a shafinmu na nan na Salmanul Farisi, inda kuka kalli cewa shugaban ƙasar South Korea ya je ya tura wata leta a North Korea akan cewa ya kamata su sasanta, sannan a bar maganar yaƙi, a dawo kan teburin sulhu, a zo a duba abin da zai kawo zaman lafiya a duka yankin Koriya ba tare da an yi yaƙi ba. Dalilin da ya sa yi wannan magana shine a satin da ya wuce, satin baya, ya zo shi ya yi wani atisaye tare da sojojin Amurka da niyan cewa wai ko da barazanar soji daga hannun samu a North Korea zai fito, to already ya riga ya shirya wannan barazana da hanyar da za su magance ta. To amma abu mamaki kuma sai gashi a lokaci guda ya nemi zaman lafiya. Ɗaya kenan, bari mu koma kan na biyu. Abu na biyu shine shugaban ƙasar Ukraine Zelensky shi ma ya gabatar wa shugaban ƙasar Rasha wata takarda akan cewa ya kamata su tsagaita wuta a daidai wannan lokaci. Ya ce bai kamata a ce har yanzu ana ci gaba da yaƙe-yaƙe da abubuwan da suke faruwa a Gabas Tsakiya ba. Ma ajiye wannan magana ta biyu. Magana ta uku shine gabaki ɗaya ƙasashen da suke ƙarƙashin kulawar Amurka a Gabas Tsakiya, irin su Saudiya, irin su wannan Kuwait, irin su Bahrain, irin su Jordan, irin su Syria da sauransu, gabaki ɗayansu sun sanar da cewa a shirye suke su kawo wa kansu maslaha ta tsaro ba tare da sun danganta ko sun mara wa ƙasar Amurka baya ba. To amma menene dalilin da ya kawo waɗannan gujewa da ake wa Amurka gabaki ɗayanta duka? Dalilin wannan gujewar shine a da Amurka ta cika duniya da farfaganda akan cewa tana da ƙarfin makaman da za ta iya kare kowace ƙasa. Dalilin haka yasa kowa a duniya ya faɗa tsoronta. Bayan wannan abin da ya faru a yakinta da Iran, kowa sai ya gane cewa idan suka ci gaba da zama a matsayin Amurka ne za ta kare su, to za a waye gari ƙaramar ƙasa za ta murƙushe su. A da suna da yaƙinin cewa Amurka tana da makaman da ko da yaushe suka buƙaci makami za a ɗebo a kawo musu. Amma babban misali shine Zelensky ya buƙaci makamin kare sararin samaniya guda 300 kacal, 300 fa kacal jama'a, 300 daga hannun Amurka. Amma tun daga watan Mai har zuwa yau makamin kare sararin samaniya ɗaya bai dira a cikin ƙasar Ukraine ba. Wannan dalili ne ya ji a ran shi gaba ki ɗaya in ya ci gaba da wannan yaƙi, Rasha za ta mamaye shi, komai zai ƙare. The same thing kuma irin abin da shugaban ƙasar South Korea ya ji.
North Korea tana ta ƙera makamai har ta kai matakin da a duniya ma tsoronta ake yi. Ku kuma ba ƙera makamai kuke ba, ba komai kuke yi ba, amma kuma ana ta muku roman baka cewa duk ran da North Korea ta taɓa ku, to za a ɗebi makamai a baku. Kun ga idan suka guji Amerika ba su yi laifi ba. Yanzu fa a duniya wadda suka kasance har yanzu ba su fahimci ya karatun yake ba, ƙasar Taiwan ne. Taiwan ne da suke rikici da China, wadda Amurka ta ziga ta ta balle daga jikin China. Ita ne har yanzu wai tana ganin akwai wata rana da Amurka za ta mata idan a ƙasar China ta afka mata da yaƙi. Kwana kusa za ku ji cewa ita ma ko dai ta balle daga bayan American ɗin, ko kuma ta ci gaba tafiya a bayan ta, duk ranar da China ta koma ta afka mata da yaƙi a shafe ta daga doron ƙasa. Ni Salmanul Farisi mai muku wannan sharhi nake fatan ku kasance lafiya.